INEC ta fidda timetable na siyasa. Ba kai ga lokacin da za ka je ka yi wani kamfen har ka kawo bari ka fara bata mutane ba. Bayan kuma a sani na, tun kan uwar Bature belbela fara ce sol.
Malam, karka bari a yi amfani da kai wajen yaƙar ɗan uwanka malami ba da dalili ba, sai da yarfin siyasa.
In ka koma masallacin can, suna kallon ka a ɗan saƙon da Naja'atu ta faɗa. Me ta ce? Me ta ce yake yi?
Zan ɗan faɗi wasu kalmomi gabanin in sanya muku martani ko nasiha da ɗaya daga cikin matasan gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a cikin wannan bidiyo. Tabbas siyasar jihar Gombe ta canza salo, tana kan ɗaukan zafi a daidai wannan lokaci. Har ga Allah, ni mai magana ina da fahimtar Malam Isa Ali Ibrahim Pantami shi ya fi cancanta a bashi dama ya jagoranci jihar. Amma akwai shawarwari da wasu lokuta muke bayarwa ga dukkanin ɓangarori, musamman ɓangaren gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. A cikin 'yan kwanakin nan ne guri ya hargitse da kalmomi da maganganu waɗanda suke na sukan juna kai tsaye, ma iya cewa ma cin mutunci. Kamar yadda kuke ganin wannan ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, Professor Garkuwa, wanda shi ɗan APC ne kuma yana shugabantan wato ainihin jam'iyyar APC ta wato ainihin Gombe Local Government na tsammanin. To idan kun ji bayanin sa, yana hakaitowa ko kuma yana ƙara jaddada maganan da Hajiya Naja'atu ta yi game da malam, wanda kowa ya san wannan magana, ba sai na maimaita ba. Sa'an nan daga farko malam ya je a wajen wasu kamfen ya yi wasu maganganu wanda bai kamata malam ya yi waɗannan maganganun ba. Ni fa a fahimta na, kamata ya yi ya yaɗa manufofinsa, ya ajiye maganan sukar gwamnati, duk da cewa a lokacin da zai faɗi manufofinsa dole zai soki wasu abubuwa, amma a taƙaita wasu bayanan domin menene? Domin a wato ainihin tsarewa kai mutunci. To ga ɗan uwa shi ma malami ne kamar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yanda yake shi ma malami na addini. Wannan matashi ɗan gidan Professor ya yi maganganu masu kyau, wanda wannan ni shawari na ne ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a ɗan taƙaita wasu maganganun da suke wato ainihin suka ne, ko kuma mu ce suka ne wanda suke zuwa kuma ba su da wato ainihin, ba lallai sai an faɗe su ba kafin a wato ainihin bayyana manufofi. Tabbas al'amuran ƙasan sun taɓarɓare fa malam matuƙa sosai, ku kun fi mu sanin kan ƙasan. Kuma alhamdulillah, muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa shi wannan Farfeso Garkuwan ya fahimci cewa mutuncin malamai fa yana sama da dukkanin waɗannan abubuwa da ake na hayaniyan siyasa. Da shi da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami duka malamai ne na addini kuma masu karantar da mu. Bai kamata a ce ana jin irin waɗannan sa'insa suna tashi ba a lokacin da malam ya yi magana, kai a matsayinka na ɗan uwansa malami kuma ka fito ka yi wato ainihin martani a kayi. Sai mu ga kaman abin bai kamata ba. Daga ɓangaren malam, idan an yi abin da bai dace ba, kai ne ya kamata ka kira ma malam ɗin ta waya, tunda duk Gombe ita ce a gaban ku. Malam gashi gashi, ko shi malam ya kira ka, gashi gashi wani daga ɓangaren ku yana kaza. Kamata ya yi siyasa ba da gaba ba, ba da cin mutunci ba, ba da tozartawa ba, ba da komai ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya wato ainihin tabbatar da alkhairi ga jihar Gombe. Ga cikakken tsokacin wannan matashi insha Allahu.
Malam, karka bari a yi amfani da kai wajen yaƙar ɗan uwanka malami ba da dalili ba, sai da yarfin siyasa. Kai ya kamata a ce ka wuce wannan lissafin, saboda ilimin da yake da shi na zamani da ilimin da yake da shi na addini. Amma idan ka bari ɗan siyasa ya yi amfani da wannan damammaki da yake da su ya lalata maka su, to matsalar ba yanzu ba ne, gaba ne. Abin da muke tsorace maka shine idan ka kuskura wani abu ya shiga tsakaninka da su, wallahi irin abun da za su maka ba zai kare ma ba zai ci shi ba. Muna baka shawara a matsayinka na malamin addini, mun san duk kuskuren da zaka yi wallahi ba zai iya goge malantanka ta addini ba.
Don haka malam, a bi a hankali, a bi a sannu. 'Yan siyasan nan mun jima muna ganin abubuwan da suke yi. Nasihar mu zuwa ga Professor Baffa Garkuwa. Akramakallahu, muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Na farko kenan. Na biyu, malam, muna so mu tunatar da kai cewa ka sani duka wani wanda aka zaɓe shi a jihar Gombe, tun daga ƙarshen ƙasa kansila har zuwa gwamna, babu wani wanda yake da matsayi da martabar da Allah ya yi maka. A zamanance kai profeso ne, babu wanda yake da kwalin da kake da shi. A harkar da ta shafi addini, babu wanda yake da karatun da kai kake da shi. Malam, ka san wannan matsayin da Allah ya maka, ka tuna da shi, kada ka yi wasa da wannan damar. Kada ka bari wata kujera ko wani matsayin da kake tunani ko kake da shi ya sa ka zubar da wannan martabobin da kake da su, don duka matsayin da zaka samu, babu matsayin da ya kai martabar da yanzu kake da ita wanda Allah ya maka ita. Malam, ka bar 'yan siyasa su yi yarfe ko su yi ƙazafi ko su ci mutuncin wani ɗan takara ɗan uwansu, amma matsayinka na malamin addini kana da abun da zai iya seta ka, kana da abun da zai iya nuna maka hanya. Malam, kar ka bari a yi amfani da kai wajen yaƙar ɗan uwanka malami ba da dalili ba, sai da yarfen siyasa. Kai ya kamata a ce ka wuce wannan lissafin, saboda ilimin da yake da shi na zamani da ilimin da yake da shi na addini. Amma idan ka bari ɗan siyasa ya yi amfani da wannan damammaki da yake da su ya lalata maka su, to matsalar ba yanzu ba ne, gaba ne. Abin da muke tsorace maka shine, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, inda a ce yau gwamnatin jiha ya yi wa aiki, to da yarfin da za mu iya gani ya wuce tunaninmu, saboda duk abin da suka iya rubuta a kansa na daidai ko na rashin daidai, dole al'umma za ta yarda da shi. Kai kuma su kake wa aiki. Malam, idan yanzu wani ra'ayinku ya zo ya saba kai da su gaba, to wallahi abin da za a iya yi maka ya fi abin da yanzu ake yi wa malam. Saboda ta inda muka gode wa Allah, duk amanonin da aka ba wa malam babu wani mai suka a kansu, kuma an gagara kawo wani dalili na suka. Amma idan ka kuskura wani abu ya shiga tsakaninka da su, wallahi irin abun da za su maka ba zai kare ma ba zai ci shi ba. Muna baka shawara a matsayinka na malamin addini, mun san duk kuskuren da zaka yi wallahi ba zai iya goge malantanka ta addini ba. Don haka malam, a bi a hankali, a bi a sannu. 'Yan siyasan nan mun jima muna ganin abubuwan da suke yi. Malam ya fito saboda ya kawo gyara a irin abubuwan da suke faruwa na siyasa. A matsayinka na malamin addini, 'yan siyasan sun jawo ka, kada kai kuma ya amfani da kai da ilimin da yake da shi na addini a gagara kawo gyaran da ake so a kawo, wanda kai da kanka ka san gyaran da ake nufi. Ina ga ka riƙe matsayin da aka baka, ka yi aiki na siyasa tunda an taimake ka, ka yi iya yadda za ka yi ka taimake su, amma kada ka shiga layin da zai zama kai ma kana yarfe yadda 'yan siyasa suke yi. Wannan nasiha ce gare ka.